Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci. Yau ina so zan yi magana ne akan WhatsApp GB, masu amfani da WhatsApp GB. Wato WhatsApp wanda yake nuno mutum akan layi idan ka shiga, kana shiga WhatsApp za ka ga ya nuno maka duka mutanen da suke akan layi, ko kuma idan ana kallon status ka za ka ga yana nuno maka. Haka zalika idan an turo maka wani abu aka zoje, ba zai zoje a gurinka ba. Haka zalika idan kana son kai downloading, ka sauke wani abu da ka gani saman status wani, za ka iya sauke da shi. To wannan shi ake kira WhatsApp GB, ko da kowane kala ne ko. Domin akwai su kala kala, akwai mai suna GB, akwai WhatsApp Gold, akwai mai sunan Umar, akwai mai sunan Adam, duka suna nan birjik kala da kala. To duka wannan inda yana matuƙar yana wannan abubuwan da na gayi, to sunan shi WhatsApp GB. To akan shi nake so zan yi magana. Na ɗaya, mutane sun sha tambaya ta akan musamman idan WhatsApp ɗinsu ya samu matsala, suna amfani da wasu ya samu matsala, sai idan suka gani sai su ce min, "Wane, WhatsApp ɗinmu ya lalace, ya za mu yi mu sauko wani? Yana nuna mana ya mutu, mu sauko wani, mu sauko wani. Kuma ko mun sauko ɗin ba zai yi ba. Yana kana saukowa zai sake nuna maka, sake saukowa ba zai yi ba, ba zai yi ba. Menene matsalar? Ina matsalar take ne?" Yau zan sanar da ku inda matsalar take. Abu na farko shine, abin da mutane ba su sani ba shine wannan WhatsApp da kuke gani wanda ake ce ma WhatsApp GB, kowane kala daga cikinsu, ko Gold ɗinsu, ko Adam ɗin, ko Umar, ko Hawa ɗinsu, ko waye, kowane kala ne dai a cikin wanda yake nuno mutum akan layin nan, ko an turo maka abu aka zoje ba zai zoje ba. To shi ake kira WhatsApp GB. So abin da mutane ba su sani ba game da shi shine wannan WhatsApp ɗin ba WhatsApp ne na kamfanin WhatsApp ba. Shi wannan WhatsApp ne na wanda wasu mutane suka ƙirƙira saboda ya zama kishiya ga wancan WhatsApp normal wanda ake cewa WhatsApp Idea na kamfanin Google. An ƙirƙire shi ne don ya zama kishiya ga wancan ɗin. Sai aka same shi wasu abubuwa wanda za su ja hankalin mutane su sa ya samu karɓuwa a gurin mutane. So daga cikin ƙa'idodin WhatsApp, normal WhatsApp na kamfanin Google kuma shine akwai taskance bayanan sirri na mutum, akwai tsaro, ma'ana security, yana da tsaro sosai wanda ba wani wanda zai iya sata bayananka ko kuma zai ji abubuwan da kake yi ko zai ga su abin da kake yi na sirrinka a cikin WhatsApp ɗinka. To amma saɓanin shi wannan WhatsApp GB, wannan WhatsApp GB baya da security, baya da sirri. A kowane lokaci za a iya satar bayananka. Sannan shi kanshi WhatsApp ɗin ma ana zargin yakan saci bayananka yana tura wa mutane bayananka na sirri. To wannan dalili ya sa kamfanin WhatsApp suka ɗauko hanyar rufe lambobin mutane a shekarun baya. Suka rufe duk wata lamba da suka ga tana WhatsApp GB, ana yin WhatsApp GB da ita, suka rufe lambobin mutane su da dama a baya. So da suka ga wannan ba ta yi kuma wannan hanyar ba mai ɓullewa ba ce ba, ko sun rufe ɗin za a sake buɗewa daga baya. Sai suka ɓullo da wani tsari kuma shine tsarin da WhatsApp, kamfanin WhatsApp ya ɓullo da shi shine duk wayar da aka lura ana aiki da WhatsApp GB a cikinta, so sukan wani bi sukan yi blocking ɗinta ko banning ɗin wayar ɗin, sukan rufe wayar ɗin daga WhatsApp kwata-kwata ta daina WhatsApp, sai dai in ka sayi wata wayar. To wannan shine illar WhatsApp GB. Dalilin da ya sa mutane suka ce nan yanzu yana ta lalacewa kenan, saboda duka hanyoyin da za a bi a ga cewa an yi amfani da shi ɗin, to kamfanin Google na WhatsApp yana ta biya yana toshe wannan hanyoyin. Dole dai da ƙarshe za su haƙura, ba yadda za su iya yi, dole su bar shi ya mutu. Shi yasa ko kun yi télécharger sabo ba zai yi aiki ba, saboda kamfanin WhatsApp ya hana shi aiki ne WhatsApp GB. Saboda ba ya da amana, yakan saci bayanan mutane. Idan kana da wani sirri da kake yi a cikin WhatsApp ɗinka ko hira da kai da wani ta amana, zai iya ɗaukar ta ya tura wani ba tare da kai ka sani ba. So wannan dalili yasa kamfanin WhatsApp ya ɗauko mataki na rufe WhatsApp GB, zai tsaida aiki. Ko da kana da WhatsApp ɗin da kake aiki da shi, wataƙila wani zai ce ai gashi ina aiki da shi, ina da shi a cikin wayata yana aiki kuma. Eh, tabbas zai yi kuma zai iya aikin. To amma ina mai maka albishir cewa akwai lokacin zai zo ba zai yi aikin ba. Akwai lokaci zai zo da in ka sa shi ba zai yi aiki ba nan gaba. Ko duk ta yadda za ka yi, duk wata dabara za ka yi, za ka dawo dai akan WhatsApp idea. Don haka mutane, shawarar da zan ba ku a nan shine ku haƙura ku koma akan WhatsApp normal. Ko shi muna sa ran insha Allah sannu sannu tahiya tana tahiya ana mise à jour. Wataran waɗannan abubuwan da kuke so, wanda kuke gani daga wancan WhatsApp ɗin, wataƙila su ma nan gaba za su shigo da su insha Allah. So komi da sannu sannu yake tafiya insha Allah, ba gaugawa ba. So matasan mu sun saba da 'yan matansu za a turo musu vocaloka a shahe, su kuma ba za su ji daɗi haka nan ba, yarinya ta turo maka wani abu ta shahe ba tare da ka gan shi ba, ka san ko meye ba. So su kuma abin da matasan mu ba sa so kenan. Sun yi son duk abin da aka turo musu ya zamana suna da shi a cikin wayarsu yana nan ba a zoje, ko ka zoje a banza ka yi, ko kuma idan sun ga wani abu a sama status ɗinka za su iya saukewa.
Duk da wannan ba shine ahammu, ba shine mafi muhimmanci a gurin su ba. Abin da yake muhimmanci shine a turo musu a zojin nan, shine ke da matsala a gurin matasan mu. So matasa sai a yi haƙuri, yanayi da ya zo da haka, insha Allahu muna sa ran ko shi WhatsApp normal ɗin zai koma wannan tsarin insha Allah. So a yi ta haƙuri insha Allah. Allah dai ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara insha Allah. Wannan shine ɗan kaɗan daga cikin abin da na tsakuro muku na bayanan shi WhatsApp GB kenan insha Allah. So duk wanda ya ga nashi ya lalace, shi bar ma walsa kanshi wai da cewa zai sauko sabo ko zai tura sabo. Ko ka tura sabon ko ka sauko sabon, da duk matsalar guda ce, zai koma ko da yayin zai koma gidan jiya. So kaga da kai ta walsa kanka a banza, gara ka haƙura ka koma da WhatsApp normal ɗin, zai yi maka alheri insha Allah. Sannan kuma shine yake da tsaro, yake da inganci, ba wani wanda zai iya sata bayananka, ba wani wanda zai sata sirrinka ya tura ma wani. Kana da aminci, kana da tsaro insha Allah a cikin WhatsApp normal, WhatsApp adiya kenan insha Allah. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah Ubangiji ya mana fatahi na alkhairi, Allah ya mana jagoranci a cikin al'amuran mu insha Allah.